Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ƙarshen tika tiki tik, in ji masu iya magana sun ce komai nisan dare gari zai waye. Yayin da ake ta tsimayin wannan rana zuwanta, ranar da za a yanke hukuncin shari'ar jihar Kano tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar farantawa wasu, sai dai ya bakantawa wasu, yayin da waɗansu daga cikin sassan jihohi suke ta yin congratulation akan abin da ya faru a jihar ta Kano. Yayin da mutane suka gama tsugune-tsugunensu, suka yi hiru, suka yi tsuru, suna jiran sakamakon da za a yanke a zaman kotun da za a gudanar na a wannan shekara ta 2023 na zaɓen da aka gudanar a wancan lokaci, wanda har kawo yanzu wannan shekara ta 2024 ake tsumayi, ake so a ga an yanke hukunci. Sai dai yanzu haka an yanke hukuncin, yanda hakan yi wasu daɗi, wasu kuma bai masu daɗi ba. Daga ɓangaren magoya bayan Nasiru Yusuf Gawuna suna nuna alhininsu haɗe da fawwala Ubangiji Subhanahu wata'ala, duba da dukkanin abin da kaga ya faru a rayuwar nan shine nan wanda ya tsara kuma shine wanda ya kaddara, babu wani wanda ya isa ya sanja wata kaddara idan ta taso. Akan haka suka fara fawwala wa Allah kuma suka ci gaba da godewa Allah da tarawa shekarar gaba da za ta zo. A daidai wannan lokaci waɗansu kuma daga ɓangaren jam'iyyar adawa wacce take mai nasara, jam'iyyar Injiniya Abba Kabir Yusuf, suna farin ciki haɗe da murna haɗe da nuna wa Injiniya Abba Kabir Yusuf irin abin da yake a cikin zuciyarsu, wanda suka daɗe da kunshe shi a cikin zuciyar. Dama sun ce ba za su bayyana ba sai har idan an samu nasarar kawo wannan a kujera ta gwamnan jihar Kano. Duk da an kawo kujerar, to amma abin ya kasance kamar tangal-tangal kenan. Akan ce dama mace mai ciki ba a san abin da za ta haifa ba har sai lokacin da ta haife. To amma waɗansu masu ruwa da tsaki akan bita da kulli suna iya bibiyar abin da ita kanta macen take kunshe da shi har ta so suna fassarawa suna cewa abu kaza ne. Sai dai ba lalle hakan ya kasance ba, saboda sarautar Allah shi kaɗai ne ya san irin yanayin yanda sarautar tasa take. Wani bawa ko ɗan adam ba zai iya kawo ƙarshen abin da Allah Subhanahu wata'ala bai kawo ƙarshen sa ba. To a yau dai an kawo ƙarshen shari'ar cikin jihar Kano. Duba da yanayin yanda mutane suke farin ciki, waɗansu kuma suke baƙin ciki, yau dai jihar Kano ta zama ɓangare biyu, ɓangaren masu farin ciki da kuma ɓangaren masu baƙin ciki. A daidai wannan lokaci waɗansu mutanen suna sa ran cewa za a tashi da tashin tashina a cikin jihar Kano yayin da aka bayyana sakamako. Sai dai fa jihar Kano tana nan cikin limin lafiya da kwanciyar hankali, haɗe da mutanen da suke goyon bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma mutanen da suke goyon bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗin. Dukansu kowa yana cikin walwala da kwanciyar hankali ba tare da tunanin cewa wani abu zai iya zuwa na rikici da tashin hankali ba a daidai wannan lokaci. Masu mu na sauran sassan jihohi, wanne irin fata za ku yi wa jihar Kano a dangane da zaɓaɓɓen gwamnan da ya wuce a daidai wannan lokacin yayin da aka yanke hukunci a kotu ta tabbatar da nasararsa? Muna jiran ra'ayoyinku masu sauraron mu ne yau da kullum.